Harfu shin nake gani. Shine. Shine. بسم الله الرحمن الرحيم. حرف الشين. حرف الشين. عظيم الهول والناس فيه حيرى مثل المفقوس الفراش.
To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار، أعاذنا الله من النار. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna gode ma Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya kawo mu a wannan lokaci saboda mu yi karatu da muka saba yi kowane satin wannan daururuka namu masu albarka. Muna fata Allah ya taimake mu, kuma Allah ya yi mana jagora. To, za mu tashi a harfin shini. Littafi mai nuna mana kalmomi masu wuya. Daga cikin kalmomi masu wuya na Arabiya kuma ya garwaya daga ciki akwai gargaɗi kuma. An gane ko? To, harfin shin, wato harafi na shin mai ruwa. To, malamin yana cewa ita ƙiyama hauluhu tsoronsa azimun babban al'amari ne. Kuma wannasu al'umma su ne mutane fihi a cikin filin ƙiyama, to hayara kowa ya ɗimace, bai san inda yake ba. An gane ko? To shi ne kaga can ma Qur'ani yake ba mu labari, wataran nasa sukare wa ma hum bi sukare walakin azaballahi shadid. Ranar kiyama za ka ga kowa yana maye, alhali kuma kowa bai sha abun maye ba. An gane ko? To, shi ne mai littafin ke cewa wannasu al'umma su ne mutane fihi a cikin ranar kiyama hayara kowa ya ɗimace. Ɗimacewa kuma misla kwatankwacin mabsusi watsatsu alfirashi fari. To, yanzu wannan za mu ɗauki fassararsa sau biyu ne. Imma mu ba shi fassara misla kwatankwacin mabsusi watsatsu alfirashi kurbanani. An san kurbanani? Yawa, yawa, shi ne.
In an yi ruwa a gulok.
Yawa, akwai a farkon damuna ne. Idan damuna, wato a farkon damuna in ya buga, akwai wasu ƙwari da ke da fika-fiki, hatta kamar lantarki haka, kamar kendir, sukan haura jikin su dinga yawo. To su ne akan ce masu da Fulfulde kurbanani ko? To, shi ne wannan wato harafi in muka ce misla kwatankwacin mabsusi watsatsu alfirashi ko fari ko kuma kurbanani, duk zai ɗauka. An gane ko? To, bismillah.
نعم. به تتغير الأنوار خوفا وتضطرب الفرائس بارتعاش.
To, ita dai kiyama idan ta zo, bihi da kiyaman nan ne al'alwanu nau'o'i ta tangayyar sai kaga sun canja. Kaga Qur'ani yana ba mu labari wannan ijas, wato iza shamsu kuwirat, Wa idan nujumun kadara, yawa, kaga sai kaga rana, wato haskenta babu shi. Kaga taurari dukansu wato sun faɗi babu su. Kaga ita ma wuta babu ita. An gane ko? To shine malamin ke cewa bihi da ranar kiyama ne al'alwanu nau'o'i ta tangayyaru sai su canja kaufan saboda tsoro. An gane ko? Alfaraisu naman cinya, amma nan fi haƙƙil kuffari ne. A wajen kafirai ba su koma da addini ba, ranar kiyama watan alba sai ka naman cinya su yana raurawa. Saboda me? Bin tsaki, saboda tsoro, tsoronsa. An gane ko? To, hunalika. Bismillah, hunalika.
نعم. هنالك كل ما قدمت يبدو، فعيبك ظاهر والسر فاشي.
To, mai littafi ne yana ce mana hunalika, wancan ka shi ne ranar kiyaman nan, kai ɗan adam, kullum ma qaddamta, a ran nan duk abin da ka gabata a duniya, yanzu sai ka ga ya bayyana. Yawma yanzuru mar'u ma qaddamat yada, ranar da mutum zai kalli abin da hannayensa sun ka gabatar a nan duniya. Ma'ana, ranar da zai kalli abin da ya aikata a nan duniya, khairan aw sharran, mummuna ko kuma mai kyau. An gane ko? To shine malamin ke cewa hunalika, wanshaninka, ranar kiyama nan, kullu ma qaddamta, duk abin da ka gabatar kai bawa, yanzu sai bayyana. Fa aibuka, aibinka, zahirun, bayyane yake, wa sirru, ɓoyayye kama, fashi, shi ma dai bayyane yake. To, sannan.
تفقد نقص عمرك كل يوم، فقد أودى بها طلب المعاش.
To, kai dan adam an kawo ka duniya saboda ka bauta ma Allah, ka aikata ayyuka kyawawa, munana kuma ka nisance su. To, shi ne mai littafin ke cewa kai ɗan adam, wato ɗabi'arka ta faƙar, wato kullum nema kake yi na kasa ka tauye umrika, rayuwanka, kullum kowane rana. Duk lokacin da mutum ya ɗauki hanya da ba zai ƙarar da rayuwarsa ba, shine mai da hankali game da aikin ibada, to tamkar kullum yana naƙasa rayuwarsa ne. Shi ne mai littafin ke cewa ta faƙar kullum kai nema kake yi na ƙasa ka tauye umrika, rayuwarka, kullum yau kowane rana. Sai ku kama can inda ke ce maku ɗalabu, nema, alma'ashi, rayuwa, faƙad auda, hakika ya hallaka biha, da ita wato rayuwa. To, an gane ko? Wato duniyar nan kada ta shigar da mutum game da neman rayuwa, ka kasa yin karatu, ka gane yadda za ka yi addininka. An gane ko? Shi ne malamai ke cewa ɗalabul ma'ashi, neman rayuwa, faƙad auda, hakika ya hallaka biha, da ita rayuwa. An gane ko? To, ila kam.
إلى كم تتبع الشهوات طورا ودورا تكتسي لين الرياش.
Ya haka. To, ila ha yaushe kam da yawa kai ɗan adam, kai mutum, tatba'u, kana ta bin ashawati, shawowin duniya da ba su da amfani, ɗauran wani yayi, wa ɗauran wani yayi kuma ta ka tafi kakan tufatu lina taushi a riyashi tufafi. An gane ko? To, ba hana mutum ka sai kaya mai kyau ba. Ka sai kaya mai kyau, ka yi wato ado da shi. Dama Alƙur'ani yana ba mu labari, wato kaya mai kyau na musulmi ne. An gane ko? Duk abin da ka ga nan mai kyau, to Allah ya yi shi ne saboda musulmai. Ko da kafirai sun taru a kan wannan abu, amma ga ainihin to Allah ya yi wannan wato kayan mai kyau ne na musulmi ne. An gane ko? To, saboda kan babu laifi ka sai kaya mai kyau ka sanya yadda za ka yi addininka, amma kayan ya zamanto wato kaya irin na annabawa, wando kar ta ja in ƙasa, in jamfa ne kar ya ja ƙasa, in gare ne kar ta ja in ƙasa. An gane ko? Domin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Yana cewa la yanzuru Allahu man yajurru sawbahu khuyala. Allah ba zai kalli wanda ke jan ko riga ko jamfa ko wando saboda takama, saboda girman wato kai ba. An gane ko? To shine malami ke cewa wa dauran, wani yayi kuma taktasi, kana itfatuwa, lina, taushi, aryashi, tufafi. To yanzu mun zo na farko, mu sake koma sani.
عظيم هوله والناس فيه حيرى مثل مفقوس الفراش.
To, an haulu, ita dai tsoron kiyama azimun, abu ne babba. Wannan al'umma ko kuma ita mutane fihi a cikin filin ita kiyama hayara, kowa yana cikin ɗimuwa ne. Ɗimuwan nan kuma mislu kwatankwacin mafsusi watsaɗo alfirashi, fari ko kuma kurbana ne. An gane ko? To, bismillah.
نعم. به تتغير الأنوار خوفا وتضطرب الفرائس بارتعاش.
To, bihi da ranar kiyama ne za ka ga al'alwanu nau'o'i ta tagayyaru na canjuwa kaufan saboda tsoro. Alfara'isu naman cinya kuma sai ka gansu su kuma, amma shi kuma wannan ta haƙƙin kafirai da ba su koma da addini a gaban Allah ba. Shi ne ke shi maka alfara'isu naman cinya wata ɗaribu sai ka ga yana jijjiga yana rawa binci ake saboda tsoro kawai.
هنالك كل ما قدمت يبدو فعيبك ظاهر والسر فاشي.
To, hunalika wancanika shine ranar kiyamar nan, kullum ka tabbata duk abin da ka gabatar kai bawan Allah ya dora nan sai ka ga ya bayyana. Wa aibuka aibinka zahirun bayyane ke, wa sirru boyayye ma fashi shi ma bayyane ke.
تفقد نقص عمرك كل يوم فقد أودى بها طلب المعاش.
To, kai bawa kullum wato ɗan adam kenan, tafakkar wato kullum nema kake yi na ƙasa ka tauye umrika rayuwarka kullum yaumin kowane rana. Faƙa dalabu ma'ashi neman rayuwa faƙad auda hakika ya hallakar biha da ita rayuwa.
إلى كم تتبع الشهوات طورا ودورا تكتسي للين الرياش.
To, ila ha yaushe kam da yawa tarbau kana tabi a shawati shawurin duniya ɗauran wani yayi wa ɗauran wani yayi kuma ta sai kana tufatuwa lina mai taushi a riyashi tufafi. An gane ko?
عظيم هوله والناس فيه حيرى مثل مفقوس الفراش.
To, hauluhu ita tsoron wato ita kiyamar nan azimun abu ne babba. Wannan su al'umma kuma su ne mutane fihi a cikin filin kiyama hayana kowa na cikin ɗimuwa mislu kwatankwacin mafsusi wato alfirashi fari.
نعم. به تتغير الأنوار خوفا وتنضرب الفرائس بارتعاش.
To, bihi da wato ranar kiyamar nan ne al'alwanu nau'o'i ta tagayyaru sai su canjo kawofan saboda tsoro. Alfara'isu nama cinya kuma watan ɗaibo sai ka ga yana intarawa binti ake saboda tsoro.
هنالك كل ما قدمت يبدو فعيبك ظاهر والسر فاحش.
To, hunalika wancanika shine ranar wato kiyamar nan kullum ma kaddamta duk abin da ka gabatar wato yabdo sai ka ga ya bayyana. Fa aibuka aibinka zahirun bayyane ne wa sirru boyayye ma fashi bayyane ke shi ma.
تفقد نقص عمرك كل يوم فقد أودى بها طلب المعاش.
To, tafakar wato kullum nema wato da kake yi na kasa ka tauye umrika rayuwarka kullum yawmin kowane rana. A dalabu nema alma'ashi rayuwa faƙad auda hakika ya hallaka biha da ita rayuwa.
إلى كم تتبع الشهوات دورا ودورا تكتسي لين الرياش.
To ila ha yaushe kam da yawa tarbowa kana bin ashawati shawoyin ɗauran wani yayi wa.
Wa ɗauran wani yayi kuma taktasi kana tufatuwa lina taushi ariyashi tsumma, shine wato ƴanta, wato abin nan, wato ƴanta kayayyaki. An gane ko? To yanzu sai mu bari nan, sai akwai masu tambaya su. Sai. Ya Imam.
Akramakallahu. A namu littafin kan nan, cewa bihi tatagayyaru al-anwar.
To haske, to kai, to yanzu ya larabci ya kawo shi da jam'i, ya za mu ba shi jam'i a Hausance? Kai Imam. Haske ya za mu ba shi jam'i a Hausance? To, amma shi kuma Arabiya ya kawo shi da jam'i ko bai kawo shi ba? Yawa, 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 yawa. To shi kenan, wato kenan dai shi haske, wato mai yawa ma haske, ɗaya ma haske ko? To shi kenan. To, al'anwaru haske ta tagayyar sai ya canju bihi da wannan rana. An gane ko? To shi kenan.
An fita.
Sai ka kama inda ke ce maka ɗalabu nema alma'ashi rayuwa baƙar auda haƙiƙa ya hallakar biha da ita rayuwa. Birti'ashi wato saboda tsoro, birti'ashi saboda tsoro. Wai wannan wato har cikin da za ka same shi cikin Hariri, cikin littafin wani littafin mai suna Ita Maƙama, can ne za ka same shi. Birti'ashi tsoro. Yawwa. Yawwa.
والسر فاشي.
To, ɓoyayye kama dai fashi bayyane. Wa ɗauran wani yayi kuma taktasi kana tufatuwa lina taushi a riyahi tufafi. Talabu ma'ashi neman rayuwa, faƙad auda haƙiƙa ya hallakar biha da ita rayuwa.
Wannan ɗin kuma ya ake, wani kuma ya ake kurbala ne, mene da wani?
Amma akwai.
Ba za a rasa ba. Kuma yawanci kalmar fari ya fi faɗi a bakunan mutane.
Cikin alƙariyar nan duka ya karfara shi. Duk farin nan za a
To, to, shi ko?
Sai a tafi na gaba. Ina tunanin nan ne. Farfika ai ba canza ba tukun. وقد نبي بغير الوحي لا يتصرف. نبي بغير الوحي. Nan ɗin ba har nan ka naɗe ba.
To, kawai ne?
Na ga inda ka naɗe kan hannu.
No.
Da nan ma jama'a ɗan
Hmm?
Deftere.
No.
Mimina, ina suna yawa.
To wannan, to, ne.
To, mi foɗa ko?
To wannan, to shi kenan. To. To.
Ka gan shi? Wal Mustafa, ai an karanta shi ba shi ba.
To, to ma nya.
Wal Mustafa gashi nan ba baya ne sosai. Sai ka tafi ɗaya, biyu, uku, huɗu. Ka irga harufa huɗu, biyar, shida, na bakwai.
To, bismillah.
Na'am.
Bismillah.
Na biyu ko?
Ema, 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 ema.
بسم الله الرحمن الرحيم. نبي بغير الوحي لا يتصرف. صفوح عن الجاني وقد يتوقف. يلين بإذن الله حينا ويعنف. بشير نذير مبصر متعطف. له ديمة الحدلاء والعدن رحب.
To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. To, shi ma dai wannan littafi, littafi ne mai nuna mana kalmomi na lugatul wato Arabiya, amma shi ya haɗa shi wato da yabon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To, shi dai malamin yana cewa shi Annabi Muhammadu wato nabiyun annabi ne. Sai ku kama can inda ke cewa la ya tasarrafu, baya juya komi, ma'ana baya aikata abu na addini bi ghairi wahyi, ba tare da wahayi da aka kawo masa ba. In kaga Annabi Muhammadu ya yi abu na addini, to sai abin da Jibrila ya sauko ya ce masa ga abin Allah ya yi. An gane kuwa? Shine Qur'ani ke ba mu labari, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da kun kaga Annabi Muhammadu ya faɗa ko kuma ya aikata, to ya samo wahayi ne daga Allah. To shine mai littafin ke cewa nabiyun, shi Annabi Muhammadu annabi ne, la ya tasarrafu, baya jujjuya komai, baya aikata komai abin da ya shafi addini, ko ya faɗi abu, ko ya aikata aiki na addini, bi ghairi wahyi, ba tare da an saukar mai da wahayi ba.
Sannan kuma shi Annabi Muhammadu yana daga ɗabi'unsa kyawawa, safuhun mai yafiya ne anil jani game da wanda ya yi masa laifi, kuma wa ƙaryata ƙabu haƙiƙa kuma yana jinkiri ya saurari menene Jibrilan zai sako ya taɗa masa. Kun ga yafiyan nan, kun ga matan nan wanda ta soya akuya da guba. To, da aka kawo wannan nama, to, cinya ce aka soya ta da guba. To, da manzon Allah yana daga mu'jiza ne tasa, wajibi wani sai mu yadda da shi kawai. Da ya zo zai ci wannan nama sai ya ji zance kul, kul, wanda duk ya shi ne zai shiga. Wanda duk ya shi an soya ne da guba. To daga nan manzon Allah sai ya dakatar. Wannan mata an kawo ta, Annabi Muhammadu bai shi a doke ta ba, bai yi mata komai ba. Sa'annan kuma Lubaidu ya yi ma Annabi Muhammadu sihiri, an ka kawo shi, Annabi Muhammadu bai shi mai komai ba. Sa'annan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama akwai abin da ya faru wata rana, wani mutum ya zo ya cake shi, ya kama nan ɗinsa, ya ja, sanda an ka ga kamar wani abu ya jini haka. Sahabbai suka tashi za su ja wannan mutum, ya ce, "A'a, ku bar shi. Ya zo ne, wato ya zo neman haƙƙinsa ne." To shi Annabi inda Muhammadu wato baya kishin ma kansa, ma'ana in ka taɓa shi ba zai rama ba. Shi in kaga ya taɓo rai, to wannan rai ya taɓo ne addinin Allah. An gane ko? Shi ne nan ke ce maka shi Annabi Muhammadu safuhun mai yafiya ne, anil jani ga wanda ya yi mai laifi, wa ƙaryata abu haƙiƙa kuma yana jinkiri ya saurari menene Jibrila zai sako ya gaya masa. Yalinu yana sauwaƙewa bi iznillahi, da izinin Allah, hinan wani lokaci. A nan yana sauwaƙe ma ɓangaren wato ƴan musulmai kenan. Amma kuma wa yanibu yana kuma tsanantawa ga ɓangaren kafirai kuma. An gane ko? Kaga nan Qur'ani ma haka ya ba mu labari, ya ayyuhan nabiyyu, wato jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim. Ko ba haka ba? Yawa, ya kai annabi, wato ka yaƙi kafirai da takobin su kuma ita munafiki ka yaƙe su da harshe, amma kuma ka tsananta masu. Ko ba haka ba? To shi ne nan ke ce maka yalinu, shi Annabi Muhammadu yakan sauwaƙe bi iznillahi, da izinin Allah, hina wani lokacin yana sauwaƙe ma yanda musulmai, wa yanibu kuma yana tsananta ma kafirai kuma. Bashirun, shi Annabi Muhammadu mai albishir ne, mai bishara ne, kuma nazirun, shi mai gargaɗi ne. Kun ga Qur'ani ya ba mu labari wannan, wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Ya Muhammadu, ba mu turo ka, ba mu aiko ka a nan duniya ba, sai dai ka zamanto mai albishir ne ga mu'minin wanda duk yayi abu kaza zai samu aljanna. Nazirun, kai mai gargaɗi ne wanda duk yayi abu kaza zai gamu da wuta. Musirun, Annabi Muhammadu mai fifitawa ne, ma'ana zai fifita abu, gashiransa na son wani abun, amma sai ya fifita musulmi wato akan wannan abun, shi sai ya hana kansa abun. Kun ga Ansar, Allah ya yabe su akan wannan. Wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. An gane ko? Muhajirun da suka tashi daga Makka suka koma Madina, sun koma kenan galibin matayen Ansar sun saukar da abinci, sannan da majajensu sun kaga Allah ya jefo masu hasken imani, sun dawo a Madina, to sai sun kashe mato duk wanda ke da jariri ta kai shin abinci, to ya kwantar da yaran, wato ya dinga haka haka. Yaran ha bacci ta ɗauke su, idan bacci ta ɗauke su, to abincin nan da an ka gama duka sai a ɗauka a kai ma almuhajirun, domin hijira tana da wahala, ga yunwa, ga kishi.
An gane ko? To shine nan ke ce maka bashirun, shi Annabi Muhammadu mai bushara ne, nazirun kuma mai gargaɗi ne, mu'sirun mai fifita abin da ransa ke so, kuma muta'addifun, shi Annabi Muhammadu wato mai tausayi ne. An gane ko? Annabi Muhammadu mai tausayi ne sosai. Kaga sanda ma saboda tausayinsa, Ubangiji Qur'ani yana ba mu labari, inna Allaha ra'ufun rahim ko? To kaga shi ma annabi, shi ma sanda Allah ya gaya masa, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum ra'ufun rahim. Saboda haka Annabi Muhammadu mai tausayi ne sosai. An gane ko? To shine mai littafi ke cewa muta'addifun, kuma shi Annabi Muhammadu mai tausayi ne. Kuma har yanzu lahu dimatu, yana da ruwa, alhadla'u mai zuba, wal adanu da bigire, arrahabu mai yalwa. An gane ko? In kalma ta Arabiya ya zo da dimatu, ma'ana ruwan da an ka sheƙawa, ruwa da an ka tayi, babu tsawa in a cikin, babu walƙiya. An gane ko? Wani lokaci wato abin nan, wato abu yana faruwa, sai ka ga kawai wato sammai suna ta zubar da ruwa, babu tsawa, babu walƙiya. An gane ko? To shi ne ke ce maka lahu dimatu, yana da ruwa, alhadla'u mai zuba, wal adanu da bigire, arrahabu mai yalwa. To, mu sake koma, bismillah.
نبي بغير الوحي لا يتصرف، صفوح عن الجاني وقد يتوقف، يلين بإذن الله حينا ويعنف، بشير نذير مؤثر متعطف، له ديمة الحدلاء والعدن رحب.
To, an gane ko? Nabiyun, shi annabi ne, la yatasarrafu, baya aikata komai, bi ghairil wahyi, ba tare da an saukar masa da wahayi ba. Safuhun, shi kuma mai yafiya ne, anil jani, ga wanda ya yi mai laifi, wa qad yatawaqqafu, haƙiƙa kuma yana jinkirtawa. Yalinu, yana sauwaƙewa, bi iznillahi, da izinin Allah, hinan, wani lokaci yana sauwaƙewa wato inda musulmai, wa yanifu, kuma yana tsananta ma kafirai kuma. Bashirun, shi mai albishir ne, nazirun, mai gargaɗi ne, mu'sirun, mai fifita abin da ransa ke so ga yanda musulmi. Muta'addifu, kuma shi Annabi Muhammadu mai tausayi ne. Lahu dimatu, yana da ruwa, alhadla'u, mai zuba, wal adanu, da bigire, arrahabu, mai yalwa, alwasi. An gane ko? To, ka sake maimaita.
نبي بغير الوحي لا يتصرف.
Yawwa, to.
صفوح عن الجاني وقد يتوقف.
Yawwa.
يلين بإذن الله حينا ويعنف.
Yawwa.
بشير نذير مؤثر متعطف.
Yawwa.
له ديمة الحدلاء والعدن رحب.
Rahab. Yawwa, an gane ko? To, nabiyun, annabi ne na Allah, la yatasarrafu, baya aikata komai, bi ghairil wahyi, ba tare da an saukar masa da wahayi ba. Safuhun, mai yafiya ne, anil jani, ga wanda ya laifi, wa qad yatawaqqafu, haƙiƙa kuma yana jinkirtawa, yalinu, yana sauwaƙewa, bi iznillahi, da izinin Allah, hinan, wani lokacin ga musulmai, wa yanifu, yana tsanantawa ɓangaren kafirai. Bashirun, mai albishir ne, nazirun, mai gargaɗi ne, mu'sirun, mai fifitawa, muta'addifun, mai tausayi kuma. Lahu dimatu, kuma yana da ruwa, alhadla'u, mai zuba, wal adanu, da bigire, arrahabu, mai yalwa. An gane ko? To yanzu sai mu bayyana, sai mu saurara ko. Ne.
Wuri kenan.
To, mai
Wuri kenan.
Da kuma inda bigire, wato wuri.
الرحب.
A'a, na. Wal adanu, da bigire, wato da wuri, arrahabu, mai yalwa.
Matar allati la rada fi wala barqa. Ahluhu mutlaq. Na hakika kuma yana saurarawa, yana saurarawa. Wa qad yatawaqqafu, yana saurarawa ya ji menene Jibril zai sako ya gaya masa. To, mun gode ma Allah da muka zo wannan karatu namu da mun kai, muna fata Allah ya mana, wato ya ba mu alheri. To, amin. Waye zai mana addu'a? Yau, kai ma ne? Addu'a.
Kai addu'a.
Malam Baka, kai mana addu'a.
اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Malamai da suke karantar da mu wannan karance-karance a wannan majalisi na Modibo Muƙaddam Umaru gaba ɗayansu muna fatan Allah musu sakayya da alkhairi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya musu kyakkyawan sakayya da aljanna firdausi. Muna addu'a ta musamman da wanda ya assasa wannan guri, Dr. Aliyu Modibo, Allah ya saka masa da alkhairi, da 'yan uwansa da zuriyarsu gaba ɗaya da iyayensu gaba ɗaya. Muna fatan Allah ya amfanar da mu da karatun da ake yi, kuma Allah ya sa ya zamanto sanadi ne na hanyar tsira Rayuwar mu duniya da lahira. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ya Allah, wannan damuna ta mu, Allah ka sanya mata albarka. Wannan wato zaɓe da aka sa a gaba da siyasa, muna roƙonka ya Allah, ka yi mana zaɓin abin da ya fi alheri a gare mu. Allah, fitintunun da ƙasar mu ke ciki wasu yankuna, Allah ta'ala kawo sauƙi. Mu da Allah ka tsare muna gode ma, muna neman ƙarin taimako, Allah ka ƙara tsare mu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Jagororinmu, malaminmu, shugabanninmu, Allah ka riƙe hannayensu akan abin da kake so ka yarda da shi, ka ba su ikon jagoranta mu da tausayi da imani. Allah ka tsare mu da sabawa wato daga abin da suka umarce mu da shi na alkhairi wanda ka yarda da shi. Allah ka ba mu ikon musu biyayya. Allah ta'ala ka taimaka mana. Allah ka jiƙan magabatan mu gaba ɗaya wanda suka riga mu gidan gaskiya, malamin mu da iyayen mu da sauran yan uwa musulmi duka, Allah ka yafe musu, ka ji kansu. سبحان ربك رب العزة